Sanata Bello Mandiya ya kammala aikin gyara dam na garin Dayi da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Injiniyan kamfanin da ya kula da aikin dam ɗin, Alhaji Aliyu Ibrahim, ya bayyana aikin a matsayin kawo ƙarshen ɓallewa da ruwa ke yi duk shekara a dam ɗin. Ya ƙara da cewa aikin madatsar ruwan kafin a gyara shi bai fi mita 10 ba, amma yanzu an mai da shi mita 30 tare da inganta shi. Kamfanin Mai Makani Nigeria Limited da ya gudanar da aikin, bayan kammala aikin, injiniyoyin sun miƙa makullan madatsar ruwan ga wakilin sanatan, Honorable Aminu Ibrahim Kafar, a ranar Litinin 31 ga watan 1 shekara ta 2022. Da yake mika makullan ga mai garin Ɗari, Alhaji Yahaya Bello, Honorable Aminu Ibrahim Kafur ya bayyana irin nasarorin da Sanata Bello Mandiya ya samu a cikin wakilcinsa da al'ummar shiyar cikin shekaru 3, kama daga samar da ruwan sha, ilimi, noma, kiwon lafiya da dai sauransu. A nashi jawabin, shugaban ƙungiyar matasa na garin Dayi, Malam Aminu Ilyasu, ya bayyana cewa lokaci kawai suke jira da za su saka ma Sanata Mandiya bisa ga wannan gagarumin aikin da yi musu, tare da ba da takarda a rubuce ta nuna godiyarsu ga sanatan. Daga ƙarshe, uban ƙasa mai garin da yi, Alhaji Yahaya Bello, ya gode ma sanatan tare da addu'o'in fatan alkhairi, inda ya bayyana farin cikinsa akan samuwar aikin, musamman ma yadda al'umma da dama za su amfana da aikin. Mahalarta taron sun haɗa da shugaban masu ruwa da suke na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Malumfashi, Alhaji Mai Goro Hukuma, sai Alhaji Jabiru Mai Dawa, da tsohon shugaban jam'iyyar APC Alhaji Yahuza Dayi, sai manyan hadiman sanatan Alhaji Mansur Oho da Alhaji Abdulsalam Kurungafa da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.